Aza masu haraji ne cewa za su dinga ba su haraji idan suna son su zauna. Sannan kuma barayi sun zama su ne suke mulkin garin, misali duk wasu hukunce-hukunce, wani hukunci haka kamar su ne suke yi tsakanin al'ummar da suke zaune a garin.
Tsoro da firgici ya tilasta wa wasu al'ummomi da dama a sassan jihar Zamfara tserewa daga gidajensu bayan da kasurgumin ɗan bindiga Dogo Gide ya ƙaƙaba harajin Naira miliyan 100 ga mutanen ƙauyuka a yankin ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar. Wani ɗan majalisar dokokin jihar da ya buƙaci jaridar Daily Trust ta sakaye sunansa ya shaida cewa ƙauyuka kusan 23 aka ƙaƙaba wa harajin kuɗi daga Naira miliyan 20 zuwa Naira miliyan 2.7, yayin da jimillar kuɗaɗen ta kama Naira miliyan 100. Wani bawan Allah da ya buƙaci a sakaye sunansa saboda hali na tsaro ya ce, ƙauyukan na cikin tashin hankali da fargaba da rashin tabbas na abin da zai iya faruwa idan suka kasa biyan kuɗaɗen da Dogo Gide ya nema.
Barayi sun zama su ne suke mulkin garin, misali duk wasu hukunce-hukunce, wani hukunci haka kamar su ne suke yi tsakanin al'ummar da suke zaune a garin. Su bayan kama su, shugaban su wanda yake yankin nan Zurmi, Shinkafi da wuraren su an Shinkafi, Zurmi, Kaura haka, har ya hitar da sanarwar cewa idan ba a saki wa'annan yan uwan nashi yan ta'adda ba, so zai zo ya wace garuruwan da suke wurin. Sannan kuma ya fara kaddamar da kai har-haren shi yau kwana 3 da suka wuce a nan yankin shi Bello Turji. Sai kuma wasu yankuna can da ba a rasa ba, duk da gaskiya akwai wuraren da nan samu sauƙi na harkar tsaro, so akwai kuma wuraren da har yanzu dai abun nasu na nan wanda an watsa garin gabaki ɗaya, musamman akan wuraren abun da shafi ƙauyuka na cikin garin Tsafe.
Ko baya ga jihar Zamfara, 'yan ta'addar sun sha ƙaƙaba haraji ga ƙauyuka da dama a jihohi irin su Sokoto da Katsina da ke arewa maso yammacin Najeriya. Wani ɗan asalin ƙauyen Maidabino da ke ƙaramar hukumar Ɗan Musa ta jihar Katsina da ya nemi shi ma a sakaye sunansa ya shaidawa DW Hausa yadda 'yan bindiga ke amsar kuɗin fansa kuma su riƙe wanda suka yi garkuwa da shi.
Yanzu haka akwai wani gari da hanyar da muke ɗan saƙa muna neman abinci, wani gari da ake ce ma Domanawa, sun matsa ma yankin nan, suna so su tada garin saboda mu riƙa in mun zo muna bi su riƙa samun galabar samun tare mu. Yanzu haka wannan garin ko yanzu yanzu da muka taho kasuwa bai ga yadda 'yan garin ke ta kwasa kaya ba. Shi ko gari ne a jere akalla ya kai kashi huɗu, gidaje gidaje haka. Shi Domanawa shi ne to can gehe maganin, amma wallahi duka wannan ɓarayin da kake gani sun matsa musu. Ranar wacce Asabar ɗin ta wuce haka ana ɗaurin aure uku da suna guda biyar, amma waɗannan mutane take to suka zo suka buɗe mu taron mutanen nan wuta, haka suka kashe na kashewa, suka halbi na halbiya, kuma suka kama haɗa uwa amaryan ma suka kuna da ita, suka ta ita daji. Bayan nan kuma daman ka haka ɗin sun zo Domanawa suka iske ana sallan isha'i, haka suka zo suka tare bakin masallacin sallar isha'i, suka bi daki daki waɗannan mutane, suka cacike kowa masu sallan nan, suka a nan ɗin ma suka ɗauki wanda suke so su ɗauka da matan da suke so su ɗauka.
Masana harkokin tsaro irin su Ibrahim Ahmad Katsina na ganin cewa duk da ƙoƙarin da hukumomin tsaro ke yi wajen fatattakar 'yan ta'adda, akwai buƙatar gwamnati da jami'an tsaro su ƙara tashi tsaye.
Dole da gwamnati da al'umma mu gaya ma kanmu gaskiya. Na farko dai, matakan da ake ɗauka na daƙile wannan abu wanda su kamata ɗauka tun farko, to ya kamata a sake tsari. Saboda 'yan ta'adda sun riga sun san yanzu wani mataki da gwamnati za ta ɗauka. Ga kuma illa da ke damun mata informa, jami'an tsaro suna cikin tafiya, za ka wasu ɓata gari za su gaya mu mutanen da cewa ga su nan ga inda suke. Ta kai ga har ma cikin su kansu jami'an tsaron akwai wanda ke haɗa kai da su waɗannan miyagun mutane. Amma duk da haka dole a tashi tsaye a ga an kakkaɓe waɗannan matsalolin, an yi abin da an yi an ƙare. Ba don kuma bai yiwuwa a ce mun tsaya matsala guda an rasa yadda za a yi ta shekara da shekaru, kullum sai ta canza salo. To an ce kiɗi ya canza, dole rawa ta canza. Yadda ake ma abubuwan nan fa ya kamata a ɗauki mataki na ba sani ba sabo, a yadda gobe ma wani ba zai ƙara ba.
A cewar kakakin rundunar 'yan sandan shiyya ta 14 mai kula da jihohin Katsina da Kaduna, CSP Gambo Isa, ya ce jami'an tsaron Najeriya na tsaye da ƙafafuwansu don kare dukiya da rayukan 'yan ƙasa.
Mai girma mataimakin sufetan 'yan sanda na ƙasa wanda yake kula da wannan shiya a AIG Basil O. Idegu PhD, ko kwanan nan ya yi wani gagarumin tattaunawa da masu ruwa da tsaki da su kansu kwamishinonin 'yan sanda na waɗannan jihohi guda biyu akan a inganta matakai na tsaro da kuma wanda za a ɗauka domin ganin cewa waɗannan 'yan ta'adda da suke shigowa a ƙauyuka musamman.
Wuraren da hukumomi, wato jami'an tsaro, suka yi karanci, a tabbatar da cewa an ba da tsaro kuma an yi maganin waɗannan 'yan ta'adda. Ko kwanan nan a jihar Katsina an yi irin wannan fafatawa wanda waɗannan 'yan ta'adda sun ɗebi wajen mutum 18, sun kama hanya za su yi daji da su, kuma Allah ya taimaka aka yi kururuwa. Jami'anmu suka fito aka yi musayar wuta. Akwai shi kansa babban baturen 'yan sanda wanda yake kula da wannan area ta Kafur, wanda ya jagoranci wannan operation, ya kwaci waɗannan mutane 18 da dabbobi da aka koro. A dalilin haka ma ya samu rauni wanda harshashi ya same shi. So muna iya bakin ƙoƙarinmu.
Rahotanni na cewa 'yan bindigar da ke satar mutane don neman kuɗin fansa sun fara sauya salon ayyukansu a kwanakin nan zuwa salon ƙaƙaba haraji tare da karɓar miliyoyin kuɗi hannun jama'a, musamman a yankunan da matsalar tsaro ta yi ƙamari. DW Hausa, Yohanasu MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.